To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da zauren Jita. A wannan zama na musamman inda nake da baki manya-manya wanda duniyar TikTok take alfahari da su, ko in ce arewacin ƙasar nan take alfahari da su. Wannan zama zama ne ba zato ba tsammani, sakamakon ƙanina G Fresh ya buƙaci a zo a yi zaman nan. Saboda haka ba mu yi scheduling ba, mu fitar da komai ba. G Fresh, sannan ku da
Yes, sir. Yes, sir. Ya Jita.
Ƙanwata Sadiya Sayyada.
Ya Jita.
Barka da shigowa zauren Jita.
Barka dai.
Wannan ne karan ki na farko. Kwanakin baya na so na gayyace ki, Allah dai bai ba, kamar kin yi tafiya. So har dai lokacin kuma current issue ne har ya zo ya wuce. So wannan karan kuma da G Fresh ya ce min kina gari, na ce to duka ku ku zo a mu tattauna. Wai me yake faruwa ne, G Fresh?
A daidai na.
Kai za ka ba mu labari.
Abin da yake faruwa, a lot has been happening na abubuwa da yawa ne. So gaskiya, to sai dai Allah kawai.
Me za mu fara da shi? Ka san ka kira da kwanakin baya kana ɗan tattambaya na shawara, ko zaman mu na farko da muka yi kwanaki na baka wani shawarwari musamman akan harkar aure da rayuwa da sauransu. So kuma kai rayuwarka musamman ta aure ba ɓoyayya ba ce, duk jama'a suna ji, ana ganin me yake tafiya. So sai kwatsam sai aka ga ka rabu da amarya, ka zan ce can ai ga ni tare da uwar gida. Ka rabu da uwar gidanka, yau kuma ga amarya ka, yau ga ka da uwar gidanka, me yake faruwa?
A gaskiya kawai dai ni ina son, ka san duk wani abu da nake rayuwata, ina son dinga kallon gaba ne.
Ka dinga hangen nesa.
Ok, me zan yi gaba? Kawai ni dai abin da ya riga ya wuce, kawai ina ɗaukan shi kawai ya wuce. Yawwa. So in ka tattara abin zaka ga kawai an zagaya an zagayo ne, an je an yi hayya hayya, an yi karo, an na je na yi aure aure na, ita ma ta yi aure aurenta, kuma mun dawo haɗi. Ka gane? To ban san me Allah ya ajiye tsakaninmu ba.
To yanzu inda yanzu zan abin da ni na gane da kai da ita Sayyada. Chemistry ku duk inda za a je a zaga a zagayo sai dai kun dawo kun ƙara haɗewa. Sayyada, menene sirrin ne? Menene sirrin ku ke da G-Fresh?
Sirrin dawowa.
Eh, wannan chemistry da kuke da shi da ƙarfi. Wata ran a ji ba daɗi, wata ran a yi zaman daɗi.
Ba sirrin dawowan ba ma, me wai sirrin da
Sirrin wannan relationship ɗin na kuke da G-Fresh.
Sirrin ba komai ba ne, yanzu ka san babu true love ai ko?
Gaskiya yana wahala, ba za mu ce babu ba, akwai, sai dai yana wahala.
Yes, amma kuma da kyar ake samu. True love yana wahala.
Ya yi ƙaranci. Ya yi ƙaranci.
Ba kamar irin na iyayenmu ba na da da zaka gan mace tana son mutum ne ba wai don ya mallaki fili ba ko don ya mallaki wani abu, ka gane ai. To yanzu yana wahala, soyayyan ma ana yi da interest, auren ma ana yi da interest. To ni right from the beginning da na fara da shi, babu wani interest tsakanina ni da shi. Irin kamar abu ne na Allah ya haɗa.
Soyayya Allah ya haɗa ta.
Yawwa. Allah ne ya haɗa abun, ba wai irin I saw something in him ba irin
Ko kina duba future zai zama wani ko wani abu, kawai dai kuna tare da shi ne.
Kuma mu karan kanmu ba mu san abin zai zo ya zama haka ba, ka gane?
Ya zama haka ba.
Daga friendship aka fara. How will I put it ne, bari in sa shi Hausa. Daga abota aka fara, aka zo aka fara soyayya, aka zo aka yi aure, Aka zo kuma aka rabu.
Aure.
Kuma yanzu kuma ana
Aka zo kuma aka haɗe.
A'a, yanzu ai wasu suna zargin sai su ce tunda ina dan following abubuwan ku, topics ɗin ku, sai a ce Sadiya Haruna tana da aure. Ya kuma ake ganin ta da G-Fresh? Menene gaskiyar al'amarin?
Ok, abin da mutane suke faɗa social media.
Da cewa kina da aure ko kina da auren wani, ya ake ganin ki kuma da G-Fresh?
Ka san one thing about social media, abin da suka ji suka gani shine suke magana a kai. Kuma ba za ka hana mutum magana ba. So idan har za ka yi judging ɗina ne based on my post, ko kana bin rayuwa na, you are trying to get me based on my post, you will know nothing about me.
Allah.
You understand?
Na gane.
Yawa, ni kawai content ina, abubuwa na nake yi, in saka talla na, in je bara in yi business ina, in cire kuɗi na, shikenan.
So duk wata abubuwa da za a ji wasu dramas Personal Ba a sani.
No, my personal life, gaskiya is my personal life. No.
Shi sa wasu suke tunanin ma kina da aure, kawai ɓoyewa.
Ina da aure, ban da aure, ya mutu bai mutu ba, it's my own personal life.
So wasu za su ce za su suna zargin ke kike controlling G-Fresh, za a ce wai sai abin da kika ce mishi.
Ni maman sa ne.
Ai ina so mu fito da mutane abu ne. Tunda wannan zauren zaure ne da na saba na tattauna mu bashi shawara. Shi kanina ne, mun daɗe da shi tun kafin ya zama haka, tun kafin na san ma zai zama haka. Tun kafin duniyar ta zama da social media muke tare, nake ganin hustling ɗin shi, kuma nake encouraging ɗin shi, nake supporting ɗin shi. Ko da shawarwari ko da dai wani abu makamancin haka. Kuma na yarda da talent ɗin shi, na yarda da shi hustler ne, na yarda da zuciyar shi. Ki rabu da duk soki burutsun ɗin shi da zai je, to zuciyar shi mai kyau ce. Wani lokacin shi mai zuciya mai kyau yana da saurin shiga haɗarurruka da matsaloli iri-iri a rayuwa. So amma zuciyar shi is clean, in ya tashi magana ba ɓoye-ɓoye zai faɗa. So wasu za su ke using wannan opportunity kuma sai ya zama ana amfani ana cutar da shi. So amma yawancin tambayar da mutane suke yi, an dawo an gan ku a ji, wasu sai su ce ai ke ce kike hure mishi kunne, ko ke kike ziga shi, ko kin fi shi wayo. Menene gaskiya al'amarin nan, wannan dai zamantakewar taki da G-Fresh? Ni a matsayina na yayin shi ina so in sani.
To ai Yaya Jita, I think wannan question tun da yana nan a gurin bai mutu ba.
Shi za mu tambaya?
Shi ya kamata a tambaye shi.
G-Fresh.
Eh, Answer na shi ne.
Ya Jita, gaskiyan magana ba Control da ake maganan kaman control. Akwai, kasan ita ko ni nake bayyana san da nake, na fi bayyana san da nake mata a media.
Na gani.
Amma a gefe tana min wani jahilin so.
Allah.
Ina ga wani jahilin so take mana a gefe wanda mutane, ka gane?
Mu sani ba.
Ba su sani ba ne.
Daga kai sai ita.
Wallahi. To wannan jahilin san ni kuma shi ne ya shige ni, ya min yawa. Har na ga in na zagaya na zagayo ma duk ina tare da wata daban sai in ke ganin ta.
Allah.
In na missing wani abu da take min da wacce ba ta mun, to sai in ke ganin ta.
Eh, sai kai dinga
Ko da mun yi faɗa sai in ji a wai me yasa eh ni ga wai ni kuma in muka yi faɗa ma kwana 3 yanzu wai me ma ya haɗa mu faɗa?
Baka maka manta.
Manta, eh. Sai in tuno in ce okay, ashe kaza ta muni ko kaza, in ce ai kaza din ma dai na ladi.
Eh, yanzu straight to the point. Am I controlling you kamar yadda suke faɗa?
Ita take.
Gaskiya ba ta control dina.
Sai dai shawara kenan.
Ba ta control dina, amma muna da teamwork. Muna da teamwork tare, duk abin da na ga zai cutar da ita ina ƙoƙarin tare shi. Duk abin da ta ga zai cutar da ni tana ƙoƙarin tarewa. Amma magana wai ita take control dina, ka san ya ɗa namiji yake yi.
Ba ya da Ba
Yawwa, wani lokacin wani lokacin kamar yaron ta nake.
Ba ka bakin mai shi.
Ka san me? Yawwa, soyayya wani lokacin tana sa zama kamar yaron ta. Wajen ko buɗe mata mota, ko wajen baby miƙo min ruwan can, my love ɗauko min ruwan can, na miƙo min wannan, ba ni tissue kaza. Ka gane? Na zama kamar ɗan aikin ta, yawwa.
Duk wannan soyayya Soyayya ne.
To wani lokacin wannan soyayya ce.
Take sawa.
Yawwa, to amma akwai guraren da muka shiga cikin mutane ma ni bana jin kunya. A gaban kowa ma za ta iya ce min, za ta iya aike na haka.
Je kai
Ya ni ma ban na aikenta. Ina aikenta ko in sa ta abu ko in ce da ko wancan bi gyara goge min tebur ɗin can zan yi kaza, duk tana mini. Yawwa, to kaga wannan wani abu na rayuwar mu ne na gefe. So mutane ko su ba za su gane wannan ba.
So, amma mutane yanzu za su yi mamakin ganin ku tare, ba ka ganin za a ce kwanaki kana ta cewa auren nan, auren nan, kai mun kai magana da kai kace auren nan ka gaji da shi.
Ni ai ni da ma na riga na faɗa na ce daga baya tunda duk na dawo ba ni da aure, na dawo single, na dawo fresh, kawai ni ɗa ɗaya nake da shi kalik a duniyan nan. To tun daga nan na ce duk wacce zan aura nan gaba sai wacce ta bawa naira miliyan 50 baya. Ita zan iya aura.
To aka wacce ba ta da kuɗi ba.
Saboda me? Ni ina da kadarar da ta doshi miliyan 100. So in ba ki da miliyan 50 me zan da ke? Ba zai yiwu Ba jari ba.
Auren jari kake yi ko me?
Ba zai yiwu kullum ni ne da matattakalan mata ba.
To haka rayuwar aure take.
A na fasa auren.
Namiji shine da ake yake da wannan nauyin.
A'a, to Ya Jita irin wannan ko ni ko ni din na fi gane cewa ita tafi so na ma.
Allah.
Wallahi.
Kwanaki ka ce ba wanda yake son ka sai babanka, yanzu ka gano da ita.
Ai sanda nake cewa ba wacce take so na sai baba ta ɗin. A lokacin ma kamar in na je ƙarshen magana ina son faɗi sunanta ne.
Eh, okay.
Sai in yi Eh.
Eh, sai kai kwana. Wasu za su ce soyayya ka ce da ita ta sa ka rabu da tsohuwar matarka.
A ba ita bace gaskiya ko kusa.
Allah dai kawai yayi wancan auren ya ƙare.
Ko kusa a wani abu ne wanda kawai har ma na yi bidiyo biyu uku na faɗa.
Ya wuce.
Yauwa, kawai ya wuce, ya wuce. Amma dai ba ko kusa, saboda me, Ya Jita, wanda yake a Abuja da wanda yake a Kano.
Let's assume ce za mu mai da auren mu ni da tsohuwar matata. Me ya damuwar matata ta Abuja?
Ba ta da matsala inda
In ai ni a matsayina na ɗa namiji dole sai na kare mata haƙƙinta.
Haka ne. Indai a matsayinta na matarka ne
Wannan abu ne wanda ya zama dole, wanda kuma already na ba wa ita matan na foundation na yadda za ta riƙe kanta, ko yadda za mu riƙe kanmu, ko yadda zan, ka gane, zan supporting din business ɗinta ko wani abu. So ba ta da issue da ita. So gaskiya abin da ya haɗa mu is completely different.
Da ita.
Yawwa.
Ba bai shafi ita uwar gidanka ba.
Bai shafe ta Eh, gaskiya. So kawai ba na ganin ma ba amfani ma in tsaya ina maimaita abin da ya faru din.
Ah, ba na ma so mai magana tunda ita ba ta nan, kaga ba za mu yi magana ta ba. Amma abin da nake so in ji yanzu, kuna shirye-shiryen ka mai da uwar gidanka ne?
Shine.
Wannan question, ka san na sha gaya maka. Abin da ya sa ya ji ta ana cewa wai ina control ɗin G-Fresh ba. Na ce gashi nan ya ba da ansa.
Ya ba da amsa da kanshi.
Ya ba da ansa da kanshi ba. Bari in warware maka wani abu. Ni exposure ɗina da inda ne rayuwa da inda ya rayuwa akwai bambanci, shi ya sani. Ka gane?
Me ƙaramin tarihin in rayuwarki, irin exposure da experience da kika samu?
Ya da zo da amma ba ta sai. Yanzu shi ina zama da shi, akwai abubuwa da dama da bai sani ba, ni na fara koya mishi a wannan rayuwa.
Mi gani.
Gashi na yana nan.
Mai riƙe jaka.
Sai kuma ya ga ya zama ya yi ta kai mai.
Yauwa. Ko gidan shi da yake ginan nan. Ni ne nake ce masu aikin nan, nan za a cire kaza, nan za a yi kaza, nan za a yi kaza. Kuma duk shawarar da nake bashi in ya bi baya faɗuwa. Saboda me yasa? Ni ina da exposure ɗin rayuwa sosai. Ya girme ni a shekaru. Ba wai bai girme ni ba, amma ni na fi shi exposure ɗin rayuwa. To dole, ka gane, da aka zo aka fara samun wannan misunderstanding, kowa fa da ka gani ya ji tan zai gaya maka abin da yake damun shi a cikin gidan aurensa.
Dama. Kowa haƙuri yake, haka ne.
Wallahi tallahi sai ka ma kowa kuka. Kuma aure haƙuri ne.
Haƙuri ne.
Amma ni abin da ban yarda ba a cikin zaman aure shine zargi ko cin mutuncin iyaye.
Gaskiya.
Shine kawai abin da ba zan iya ɗauka a rayuwar aure ba. Zargi da cin mutuncin iyaye. To shi da na zo na kalli abubuwan sai yana tafiya a social media. Na ce mishi in dai kana so in ci gaba da yi maka magana, dole sai ka bi ra'ayina, saboda ra'ayinkan da kake yi bai mun ba kuma bai ma mutane da yawa ba, kuma ba wai dan mutanen in ba, a kai in ma saboda kanka. Me yasa komai sirrinka sirrinka social media?
Haka.
Me yasa komai matanka social media? Za a zo a yi aure akan live, za a yi sakin aure akan live.
Neman auren a za a yi shi live.
Auren ma ai akan live aka same shi, budurwar ma akan live aka haɗu. To at least, Eh, akwai waɗanda suka fi shi lalacewa ko suka fi mu lalacewa, but the way that they package themselves, you understand?
Aka yi auren a live.
To sai ake mana kallon mu ne tsinani 'yan iska.
A TikTok.
Amma ba mu kai raba raban su ba.
Da yawa.
To shine na ce mishi yanzu duk abin da zai yi a rayuwar shi, tsakanin shi da social media shine ya nema kuɗi, ya zo ya yi entertaining ɗin fans ɗin shi.
Ya abin da yake yi. Amma family shi
Amma anything his family issue, he should keep it aside.
should be aside.
Yaya Jita, ina ga last program ɗinmu na gaya maka.
Kowa zai tambaye shi Excuse me, let me
Bari ta gama, mu zan zo kanka, ina da tambayoyi a kanka da yawa. Eh.
Kamar yanzu lokacin da abubuwan nan ya faru a kansa a social media. So a daren da ya hau live ɗin, mutane suna zuwa suna so su sa mishi magana a baki. Kuma he has the pain a cikinsa, ka gane? To sai nake gaya mishi a kan live ɗin. Wani yake cewa to ka sake wace sai ya dafa so ya, how will I put it?
Ya sakewa.
A'a, ka sake wace irin ka sake matanka. Ita sai ya ya za ka yi da ita?
Na ga.
To a being I'm not there.
Da sai faɗi wani abu.
Exposing, ya fara cewa ai ni da Sayyada please, this is between me and you.
Sai kika tsayar da shi. Ya. Bai kamata ko duniya ta sani ba.
Faɗan mu, daɗin mu, wahalar mu, waye mu mu sani. Amma what they don't want to be seen in za su ci gaba da kallo muna tare.
Haka ne.
Amma anything yawa Eh, but anything about us, a ba sai ka ce wasu 'yan iska mai da mai iska sha sha sha.
Duk bala'i dai kuna tare.
Komai namu a media.
Matso ka ji G Fresh. Yanzu ka yi shirin zaman auren nan kwa.
Kana ji na? Yaya Jita.
Ai kai ma kana ƙoƙarin sa mishi magana ne a bakin shi.
A'a.
Ya ji ta.
A'a, ni ai shi aure abinda nake so ya gane.
A
Duk yanda za a ji ya dawo, duk daɗin aure za a samu matsala a gaba.
A'a, ya ji ta. Yanda ka ce kai kaninka ne kana son shi. Kai karan kanka ka san Allah yana cewa.
A ɓoye ne ma a bayyana samu.
Bayyana Samu.
Me yasa ake ce mana mu ɗan iska? Ba a kalle da muke hustling. Sai dai kawai a ga na tafi umara, na gina gida a kaza, na siya mota.
Achievement din ake gani.
Yes, many people they will be like, "Ah, where is she getting her money from?" To ba su ga hustling din ba, kuma haka nan ake so. Su yanzu duk wani abu da zaka tambaye G Fresh game da rayuwar shi ko da ni ko wani abu ne wanda har yanzu ana kan wani din shi. Kuma ka san we have a lot of makiya a wannan platform din nan.
Sosai.
Yawa mutum ya san inda ka dosa ma matsala ne.
Gaskiya ne.
Eh, amma dai
Me za ka iya cewa kai?
Ni dalilin da yasa nake in na aure nake kawo mace media, saboda ni na san na ɗauki media wajen neman arziki. Kuma
No, point of correction. Ai duk a gaban yan media kai aure. Ni ka kawo ni media?
A'a.
To if you want to speak, ka gane, ka yi magana ka ce aure na da na yi guda, ka gane? Amma kar ka haɗa duka.
Aure nawa kai ne bayan sai da?
Aure biyu yayi.
Eh. Duk kuma a media kai.
Ke kuma nawa kika yi?
Ni aure na gaba ki ɗaya a duniya guda huɗu.
Ke nawa kika yi bayan
Eh, ni ma biyun na yi.
A gani?
Kun yi draw kenan.
To mun yi draw. Kuma ita ma dan ta kunna mun wuta take yi.
Allah.
Ka gane? Za mu ba su kunya.
To wai shi Eh, haka take
Za mu ba su kunya. Masu yin gulma. Ina Abuja ana ruwa kawai da jana. Za mu ba su kunya. Na ce za a bani kunya.
Lokacin kana da aure?
Ba da aure.
Ko gani ka za ta ba ku kunya.
Kawai za mu ba su kunya. Na ce okay.
Wannan habaici yana min, he's referring to my ex-husband mai bakin zalmalulu na garin Maiduguri.
Suka zagayo. Ta je ta zagayo sai ga ta gabana. Za mu ba su kunya.
Wato duk da bala'i ne za a je a dawo kuna sai kun dawo kun kara.
Eh, gaskiya ya jita ni abin da yasa nake kawo wacce nake aure media. Although ita din ita ka san me yasa tafiyan ya fi tafiya da ita? Dama ita a media na same ta.
Haka.
Ni kuma a trend.
Ta yi ƙarfi a media lokacin da ka same
To lokacin da na same ta, ta yi nisa a Instagram. To ni kuma sai na zo na trending. Lokacin kalmar me ya faru? Me ya faru?
Me ya faru?
Yawwa. To trend ɗin nan sai ya zo ya sai muka zo muka haɗe. Although ba wai ba mu fara soyayya a media ba fa. Mun fara dan underground dai. Kafin muka zo muka fara nuna cewa muna soyayya ma ai dan daɗe. Kafin mutane suka fara ganewa. So gaskiyar magana ɗorawa kawai muka yi da ita. To kaga yana da bambanci da wadda ka ɗora da ita da kuma wacce ka ɗauko ta fresh ka sa ta ta fara. To kuma ni ina da wani tawayari mai ƙarfi ne ko mene, ni kaina ma ina mamaki wallahi ya ji ta ban taɓa ɗauko mutum na kawo shi media ba. Gare Followers dama abin banza ne ma ni a wajena.
Bai zama.
Da ni followers ba ma ta su nake yi ba. Kawai shi wannan fame din sai an gane ka ne. Wala 'yan kan live stream dina, wala 'yan meye ne, wala wanda na yi mu'amala da su da, to sai an gane ka. Kuma in ne nan na mu'amala da kai ka samu alheri a media, ba wai cococo ba, ba wai baki ba.
Bari in gaya ma abin da take so ta yi addressing, abin da ni ma na gaya ma kwanaki. Kai kana ganin ka auri mace, bari ka bata dama ta hau social media, shine iya gurin da kake ganin za ka iya taimake ta ta zama wani ko ta samu wani abu. Shi kuma aure a rayuwar musulmi ko bahaushe ba haka yake ba. Aurenka ya kamata yana gefe da duk auratai.
To ni na ga illa haka ai.
Bari in gama ma bayani.
Ni na ga illa hakan ma.
Yawwa, wai dan gaba ne, kaga dole mutum ya gyara. Kuma mu a matsayin mu muna tare da kai mu gaya ma Ka sani rayuwa.
To nan gaba ai ban ƙara aure ba. Don ba ita ba ni ba zan ƙara aure.
To ita din ma.
Ai baka sani ba.
Ita din ma.
A'a, ba shi ya gama, ba shi ya gama ya ji ta.
Bari in gama addressing ɗin.
Oh, yes.
Duk yanda kake so ka taimake ta lokacin watakila da kai ai na mun yi magana da kai da muka yi zama wancan, ka ce kana kawo ta live ne ka sa ta ƙarfi, social media handle ɗinta ya ƙarfi, wanda ita ka'ida mace kamata yi ta zama sirrinka kan wanda ya ganta sai kai. So amma ka ce kai wannan hanya kake ganin zaka yi empowering ɗinta, wanda wannan ka ga illar shi, wannan ba sai an gaya ma ba. So yanzu kana ta samun experience ne na rayuwa da kanka.
Gaskiya na ga illar shi.
Wani lokacin ka faɗi magana, dama an san za a zo gurin.
Gaskiya na ga illar shi.
Ita rayuwa in ma bata koya maka, in bata koya ma lesson ba, ta je ta ɗauko tsumagu ne za ta zo ta same ka. So haka ta yi maka.
Yanzu ga misali duk waɗanda na samu.
Bari ya gama.
So amma ina so in ji menene plans ɗinka yanzu a wannan aure. Ita abin da take faɗa, in kun yi aure ya zama auratayyarka, rayuwar auratayyar ku sirri. Duk wani abu da za ku yi a social media na soki burutsun ka za ka yi shi live, ka nemi kuɗin ka kai sauransu, amma magana aurenka ya zama sirri ne. Ka shirya wannan yanzu?
Ka san akwai wani abu, wani lokacin za ka gani da ita muna wani hira.
Ya tambaye ka wani question.
Eh, maganar da kai ai cewa kai ya ita ya zani da ita ko nan gaba.
To wani lokacin ni da ita ma muna ga babu da hankali.
Allah.
Bari in gaya maka gaskiya.
Wa ya fi hankali ne kai da ita? Wa kake gani ya fi hankali?
Wani lokacin, ka gane ne? Kuma abubuwan da muke yin yana nishadantar da mu kanmu.
Ku kanku.
Kuma at the same time yana nishadantar da fans din.
Sosai.
Yauwa.
So fan base din haka aka gina shi kenan.
Yauwa. To in muka ce wai za mu canja wannan soki burutsun namu ni da ita. Dan yanzu za ta iya hawa live ta ihu ba.
Ina jin ku da daddare yana hawa wani lokaci.
Kuma sai ta gama za ta yi dariya, ka gane za.
Ba a predicting ɗin.
Dan ni kaina tana wani soki burutsun ni ba da ya rage, ka gane. So irin wannan abun.
Amma ya kuka shirya zamantakewa auren?
Wannan a'a, ai akwai, na gaya maka akwai abin da ni a wajena
Ka san menene? Yana ta dojewa ansar ka dan ne.
Ke ba ni kin gane tambaya ta.
In dai In dai G Fresh, in dai G Fresh ya kiya nasu. To ina nan ina scrolling a duniyan TikTok. Zan nema wata jabgegiya wanda za ta haɗa ni da shi da ni kuma uku katuwa. Ina lokacin da ya yi posting wai ya yi yaji, in ba ɗan iska ba ka taɓa ganin namijin da ya yaji?
Ya to Kano.
Eh, to a lokacin kaga idan na samu wannan jabgegiyar na aure mishi.
Ai wajen ka na so gudu ta gudu London kawai.
Idan ta zaune shi,
Sai lokacin.
Gudu London.
kagan babu yanda zai, wallahi idan ta zaune shi kagan babu yanda zai ya ce zai je yaji.
Ya rufa mana asiri, ni ban ƙara aure ba. Ba zan ƙara aure.
Eh, to ai ba ka fahimtar maganarsa ne ko kana fahimtar maganar shi kana doji in baka gyara ba.
Magana ai in baka gyara ba. Shi rayuwa in baka gyara ba, za ka yi facing reality gaba.
Maganan gyarawa ɗin da kake yi, nan ɗin da kake yi, ita tana cewa ai zan gyara ko kuma na gyara.
Mistake ɗaya zaka dinga
To ita ma ba ta gyara ba ai.
Me ba zan iya gyara ba? Ya Ali, menene a cikin wayannan maganganun mu gabaki ɗaya wanda kai kake gani ni ya kamata in gyara?
Yawwa. To ki faɗa.
No, I'm asking me a question.
No, Abin da take magana tana kan hanya. Don an yi mistake a baya, ka gano matsalar, fitar da sirrin gidanka da wasu abubuwa da za ka iya yin rayuwa.
Sirrin gida ɗin. Ka gane? Ai maganar sirrin gida kamar sirrinta. Ita shaida ce, duk faɗan da muke da ita ma akwai sirrinmu da ban taɓa faɗa ba.
Na gane.
Amma kuma akwai irin wanda kuma na taɓa faɗa.
Na gane.
Ka gane? To ni ina nan ne ina saka abu a mizanin hankali na.
Yanzu kai ka shirya duk wata auren da za ka yi a rayuwa, ka ajiye rayuwan aurenka a gefe ka fuskanci content ɗinka a gefe?
Daban.
Za ka iya?
Yawa abin da muke so, yawa abin da nake so in tambaya
Shi ne mana.
Za ka iya?
kenan. Za ka iya bambanta rayuwar aurenka daban da content ɗinka da kake?
Shi ne mana. Sosai ma, sosai ma.
Ah, to you're good to go.
So shine tambayar ai. So in dai ka yadda ita ta yadda za ta aure za ka mai da ita.
Shi ne.
Wai dama da kuka zo baka bata yadda za ta mai da kai ba ne ko kai ne za ka mai da ita?
Wai ke ce zaki mai da ni ko jiyan mai da ke?
Ya Ali, tunda ni ai ka san rabuwa ta hanyar kul'i ne. Sorry if I did not pronounce it very well.
Ta hanyar me?
Kul'i.
Kul'i.
Haka ake cewa ko?
Mm-mm.
Yawwa, rabuwa ta hanyar kul'i. I pay him kafin nan ya sake ni. So yanzu ya, so who is going to
Ok, irin wannan abin ne aka ce kace sai an biya ka sake aure?
Eh, ca da ta biya ni, ni ba ta isa Eh, ta
Abin da ka kashe.
Kuma na biya shi.
Business kai kenan.
Ta biya kuɗin sadaki.
Kuma na biya shi. Yanzu ka ga ni ce zan aure shi ko?
To wasu ma yau ina son mi addressing din wani abu ya jita. Wasu suna cewa wai
No, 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 bana so ka kawo wannan zancen. Ka gane?
To ai wasu za su ce babu aure a tsakanin mu a comment section.
A'a, Su faɗa mana, amma addini da malami sun sani bana so ni duk abin da za a yi bana so in kalla ana dragging din abin addini saboda ilimi zurfi
Wasu ma'aukata.
Eh, duk duk abin da yake da ya taba addini ka kawo.
ne da shi. Ka gane, akwai 'yan izala.
To halattacce ne aure ya halatta ko ku yi
Akwai 'yan Tijjaniya.
A'a, Yanzu kai a matsayinka kana tunanin har yanzu a matsayin matarka take?
aure. Yawwa, ko ku rabu.
A'a, ai shi ba mahaukaci ba, ya sani ba
Ah.
So ka sake ta.
matansa ba. Kawai yana so ya sa wata
Yanzu mayarwa-
Ba mahaukaciya ba ce, ta san ita ba matata ba.
magana ne. Ka gane menene Ali yayi Ali?
Eh.
Yana so ya kawo wata magana ce da za a zo a kwaɓa shi da ba zai yi daɗi ba.
Na gane mutane su zo su yi ta magana a kai.
Ka gan musulunci guda ɗaya ne. Ni na yadda ni yanzu
Duk doka addini ka a taɓa ta, abinda musulunci ya ce ka tsallake wannan gurin.
Yawa shine kawai.
Baka isa ka canza shi ba.
A akwai mutane ne wanda naga ba su da hankali sosai gaskiya.
Baka isa ba. No, a'a, ba da Allah.
Ka kyala wannan magana ita ta sani ni ban ma sani.
Wasu masu dattin jallabiya.
Bar wannan magana ba na son maganan nan ya shiga ciki.
Na gansu.
Yanzu kun shirya zaman aure, za ku mai da auren ku.
Na mai da mana. Ka san ni dama ni a cikin mu ni da ita in an zo media ni ne ban da kunyar.
A'a, tsaya.
Ka gane?
Za ka biya ni kuɗi na?
Amma mun koma gefe kuma ita take lallaba ni.
Za ka ba ta sadaki.
Za ka bani kuɗi? A'a, it's not, ai sadaki ya zama dole a duk wanda zai aure ni.
Ya
Eh, wani kuɗi ne?
Kuɗin da na biya shi a kotu, za ka bani kuɗi na?
Wannan kuɗi ne kike bi na?
Maganan 3 years back nake gaya maka, 2023. Kuɗin da na baka, are you going to pay me back?
Kuɗin da kika bani?
Yes.
To in na baki daidai wanda nake baki, ni da nake ciyar da ke ba ban miki ba?
To ai dama aure haka ya gada ai.
A ban gane ba, kafin ka aure ni, ni ciyarwa baya ban wahala. I have been an independent woman for the past 10 years of my life.
To if you are an independent woman, me damuwar ki da sadaki ki ban mun kawai.
Ah, to ai haƙƙi ne.
ai musulunci,
Ai shine auren.
To ai haka ne koya na baki ai sai ki
Ah, akwai ka'ida, akwai doka. Shine yake tabbata an yi auren. Ya ni G Fresh, kai Islamiyya kuwa?
Na yi Islamiyya mana. Amma Islamiyya ai kana ga ma yadda aka ne ba ga malamin Islamiyya. Malamin Islamiyya yi kuwa yake ji.
Shine kake zama. Kai kawai neman kuɗi ka sa a gaban ka tunda.
Malamin Islamiyya to yi ai wa yake ji ya.
So yanzu ni abin da nake so in baku shawara a matsayina na wanda ya yi aure shekara 17 da aure. Zan so in gan ku kuma ku yi aure shekara 10. Duk abin da zai je ya dawo, duk bala'in da za a yi, a ce ba rabuwa. Ta ya kuke ganin za ku yi achieving wannan? In dai tun da yanzu an yi wannan baran baran ɗin nan, in ban manta ba shekara 3 a kotu aka raba. Kuma gashi Allah ya yi kun ƙara dawa. So wannan ba ƙaramin chemistry kuke da shi ba, ba ƙaramin soyayya kuke wa juna ba. Amma in dai kuka ɗauki pattern na yadda shi G Fresh yake zamantakewa auren shi da yadda kike yi musamman a social media, su fa gidan jiya za a koma. Dan Juma'ar da za ta yi kyau an ce tun Laraba ake gane ta. Wani shiri kuka yi da za ku yi avoiding rabuwa, rigima da drama? Duk a aure ana samun dramas, ana samun rikici. Amma wasu ka dinga involving mutane, kuka dinga duk abin da za ku yi, in za ku yi ku biyu a cikin ɗaki, ku ci ku cinye, ba wanda ya sani.
Ka san menene a 3 years ɗin ya yi jita?
To, Zaman zai ɗore.
Ai akwai abin da ya faru ya je ya dawo. In za ka tuna a lokacin a ta sadakin ma da ya biya ya aure ni a lokacin, ai ba mu yi zama aure ba a lokacin 2023. Alta sadakin ma Abubakar Bashir Mai Shadda ne.
Ya biya.
Ya, eh, saboda ina da alaka da shi mai kyau gaskiya, akwai mu'amala, akwai respect tsakanina ni da shi.
Ni ma muna da alaƙa da shi.
I'm talking about myself. Let me speak for myself. Okay. So da ya ji za a auren ya ji daɗi. Shi ya biya kuɗin sadakin, ka gane, a lokacin duk inda yake Abubakar Bashir Mai Shadda, alkhairin Allah ta kai masa. So kar ka manta lokacin G-Fresh an yi agreement da shi da lauyoyi. An sa Kur'ani a tsakiyan abin. Manya sun shiga.
Tun kafin a ɗaura auren.
Tun kafin a ɗaura aure, ina gaya maka duka ga suna a wayana. In kana so za a dinga sassaka a cikin hirar nan. In ana yi ka yi editing shi.
Duka kina da evidence.
I have them all since 2023.
Hajiyar evidence ne.
Yes. Shi ka san me matsalan shi?
Eh.
Ka san me wayo, idan an gane mutum yana da wayo to bayi da wayo.
Shi yana ganin yana da wayo amma bai da
Shi yana gani yana da wayo, amma ni a gabana bayi da wayo.
Na gane.
G-Fresh zaka zaunar da shi kamar yaro ne, ka ce mishi, "My love, don't touch this, okay?"
Don't do that.
Yeah, I'm coming right now, wait for me. He will say, "Yes, mommy, I'm not going to touch it." Kina juye baya, he will touch it, zai yi depending da cewa ya yi apologize, ya ci aiki haƙuri.
Gashi kuma na zama miki kaddara ba.
Ka gane? Shi yana takama da haƙuri. Ni kuma tun haƙurin G-Fresh yana burge ni har ya fara bani haushi.
Sai ce baki haƙuri.
Saboda intentionally zai yi.
Sai kuma ya baki haƙuri.
Zai ci ai zan bata haƙuri. You understand?
Mm.
To shi haka yake, kuma wannan halin ka san me hali baya denawa a jikin shi yake. Kuma lokacin da muka yi auren, kar ka manta, 50-50 muka yi. Muka ce za mu yi amma ba ma fara ba. Abincin gida 50-50. Lokacin ina rented apartment shi ma 50-50. Waye waye 50-50.
G-Fresh, ina ake haka?
Wai ai ka san me yasa?
A, mu a rayuwar mu ni da ita dole haka haka.
A'a, tsaya, a'a. Ni in na ma wasu 'yan iska ma balanta ne mijina.
Kin kika yadda da zaki wannan.
Amma ina so irin kar in sangantar da shi da yawa ne.
Na gane, na gane.
Irin matata tana da kuɗi zai iya kwanta breakfast, lunch, dinner, waye menene komai is available.
Amma kai ya jita a sanin da ka muni ka san na rago?
Excuse me, let me land.
Ban san Amma bari ta gama, ban san
Ka san na rago?
Bari gama.
zamantakewa auren ka ba, na san ka a matsayin ka na huzula.
Ai wannan hozilin din yana jikina, yana nan.
Ka gane, na ma wasu banza ma balanta ne mijina, to ba na so ya yi wannan sake wannan.
Bari ta sauka. Na gane.
To shi yasa na ce za a yi 50-50. Kada ka manta kuma ba a zo an yi zaman aure ba. Da ba a zo an yi zaman aure ba, ya je na ta hustling ɗin shi da dai sauransu, har ya zo Allah ya sa ya yi aure kuma bayan mun rabu in fa kenan a kotu. Sannan muka shafa 8 good months ni da wannan a kotu.
Ana Ba mai shi bai sake ki ba.
Bai sake ni ba.
Auren kuma.
Karuwai da 'yan daudu suna zuwa live suna ce, "Wallahi kar ka sake ta. Ka bar ta ta yawo da aure a kanta."
Ya riƙe ki.
You understand?
Eh, na tuna drama nan.
Yaya Ali. For good 8 months, Konji want to kill me.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi bai baki ba, shi ya zo ya ki saki ki.
I'm telling you, na tsaya irin ina, "Oh Allah, ya zaka kawo min ƙarshen abin nan?" Sai Allah ya kawo ƙarshen abu. To kada ka manta, saura da ya aura a bayan biyu, shi ya aure su, shi ya aje su a gidansa, cike ci da su, amma ni none of the above.
Shi ya ta hidima da su.
Ka san akwai bambancin, ba za ka ma haɗa ba wannan. You understand?
Amma ina ciyar da ke lokacin fa. Kin manta na sai miki kaza Hausa?
Kai. Shine
Sai miki kaza Hausa, so miki taliya, so miki shinkafa, so miki.
Ka san menene? Idan na je Yahuza dokansa a mota, babban abin da ya burge ni ma na ce kawai bari in aure G Fresh. In ba ka ban kaɗa da kuɗi ka ce zan aure G Fresh, ba zan yadda ba.
Ni fa ba zan yarda da wannan magana da kike ba.
Eh mana, ka saya mana faɗa
Ki gaya wa mutane ba kalan san da kike mun ba zai yiwu ki zo nan
That's what I'm about to say.
To wai kin ce wai saboda wani ice cream wai kike so na? Ƙarya ne. Ƙarya ne.
I didn't say anything. Let me land.
Kutumar uba, wai ka san emotional world ɗin da ya baiwa Allah da take ban, ina son ka, wallahi in ba kai ba mutuwa zan yi. Haka ba take magana a gefe.
To shi muka Yaya Ali.
Amma wai ka zo saboda ya san ice cream na ji kawai bari in aure shi.
Bari ka ji.
Wannan labarin wannan fim ne wannan.
Kana ji? Excuse me. A'a, kar hiran yayi dogo. Ya Ali, ka san me main reason da yasa na aure shi?
Ah,
Saboda in ka haɗa da kuɗi in ce ka ce zan aure G Fresh, ba zan yadda ba. G Fresh na farko, take it or leave it. G Fresh mutumin kirki ne, yana da zuciya mai kyau.
Ai na faɗa wannan.
Eh, duk kiyayyanka da shi, take it or leave it.
Duk abin da zai shi da mana.
G Fresh yana da zuciya mai kyau kuma baya fushi. It's one of the most important thing a rayuwarsa da yake burge ni. Kaga na farko kenan. Na biyu kuma, kar ka manta na ce maka mun fara da abota ne. Tukune koma soyayya, tukune koma aure. To irin a abotan, I was asking him questions ɗin da ni na san zai mun amfani. Irin, ka taɓa aure? Ya ce irin yana dai bani labarin rayuwarsa. To sai yake ban tarihin rayuwarsa da cewa ai shi ne ma yake riƙe da ɗansa. To a wannan zamaninmu na yanzu da muke ciki, wanda soyayya zai haɗa ka da mace, ku yi aure ka sake ta da ‘'ya'yan, in ta tafi wani wallahi ko kare waiwayansu baya yi. Amma imagine wai shi namiji shine yake wahala da ɗa. A zamanin yanzu a samu namiji.
Wata haifa ma ɗa nan da ne.
Ya mana matarsa na farko.
Ok, da farko.
So wannan sirri ne, wannan kawai a bar labarin a dunkule, ka gane? Wannan tarihin rayuwarsa ce a gefe.
Wannan kawai ni yana tsaye hajiya ta ce wayan ma aure.
Ina gaya maka.
Na ce mata, hajiya, me ya faru?
Wai ina gaya maka abin da ya burge ni
Ladan noma ne.
Wallahi.
game da shi kenan.
Na gane.
Me faru? Ka san ni me yake ban mamaki? A'a. Zan zo nan wajen zan ga abincin da kuka dafa da yawa, ko da kwastomomin da suke nan ba su abincin ya fi su yawa, sai daga abincin ku ya ƙare. Amma mun dafa.
A ba kai kwamiti ne, sai ka ce ba ɗan zamani ba. Ai sirrin shine Kano Eats.
Kano. To yanzu ta yaya za mu samu mu ma wajen mu mu yi wannan rijistar da Kano Eats?
Wannan abu ne mai sauƙi. Kano Eats ita ce manhaja mafi inganci da kuma tabbas da masu sayan abu za su samu masu saidawa cikin sauƙi. Saboda haka ina kira ga vendors masu pharmacy ko gurin abinci ko da store ko supermarket masu buƙatar bunƙasar kasuwanci da kuma hauhawar kwastomomi da su zo su yi rijista da Kano Eats.
Ina masu mashina da motoci, kar ku manta za ku iya rijista da Kano Eats domin samun kuɗin shiga na delivery da kuke yi, delivery da kuke yi.
Wannan gaskiya ne, kuma hanyar da ake rijista da su babu wahala. Za ka shiga www.kanoeats.com.ng ne kawai. Idan kai mai abin hawa ne, za ga ɓangaren da masu abin hawa za su yi rijista. Idan kuma kai vendor ne mai gurin abinci ko pharmacy ko store ko supermarket, za ga ɓangaren ku gurin da za ka rijista. Haka na kuma idan kai mai siye ne, za ga ɓangaren da za ka zaɓi abin da kake so ka siya, ka biya, sai a biyo ka da shi har gurin da kake.
Kano Eats tamu ci.
Kuma kuma ta ku ci.
Ka gane? To sai in gan ɗa namiji, saboda ni ina kallon mata kuma ni ma example ne. Da idan mazan nan sun rabu da mu, sai ka ce mu muka yi wa kanmu ciki, muka haifa wannan 'ya'yan, haka za su bar mu da wahala. For him taking good care of his son, sai na kalle shi kamar he is responsible.
It's responsible.
Yeah. Kaga wani abu biyu, to kuma abu na uku da ya sa na amince in aure shi. Za ka gan bayi da shi lokacin ina jan wata farar GLK haka. Idan na tashi daga gurin shagona na je Yahuza. Yana siyar da CD ne fa. He is tries to irin to find something that irin Yeah.
To survive.
But wai idan ya kalla mota na na zo gurin. Irin I was like ina kallo da ido, "Ah, who is G Fresh?" Sai dai in kalli G Fresh ya zo ta baya da wata 'yar ice cream haka.
Ya kame.
Eh, ya buɗe mota yana shiga, za ka ga yana kunya na kamar irin ina mishi kwarjini haka. Sai ce mun eh, sai ya ɗauka kamar haka kaga ya ce, "Oh."
Lokacin kan Kan tawaye.
Eh, "Sweetheart, ga ice cream." Oh, I will be like, "Oh, despite you did not have and you still decide irin to Wow, irin I appreciate gifts no matter how little it is.
Sacrifice ɗin da yi. Na gane.
So that's the main thing.
Da shi yayi winning ɗin kike.
Yeah, he win me with those three things.
Little gifts.
Yeah. Wani abu uku da na gaya maka ba, da ɗansa da kyan zuciyarsa da baya fushi da kuma irin bayi da shi in, and he's trying to do it for me. In ya kawo min, even though I don't like it, I will pretend irin in karɓa in ci and I will appreciate it. So da muka yi auren, ka tambaya ma me ya kaji gwalgwalan abin har aka rabu ma.
Me ya kawo shi ne?
TikTok live.
Nan dai TikTok ɗin nan ne.
Social media.
Da mutanen da suke ɗan jijjefa maganganu haka. Yanzu kin shirya za ki ƙara auren G-Fresh? In dai kika shirya ki aure, ni zan ba da sadaki a mai da aure.
Yeah, Jita, please repeat the question again.
Kin shirya za ki ƙara auren G-Fresh? Da duk abubuwan da suka faru kin manta su, kin ajiye su a gefe, ya wuce, yanzu za ku mai da auren ku ne?
Mm-mm.
Tunda duk wanda yake ganin ku tare abin da yake expect.
Na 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 na, sai ya hankali.
G-Fresh, kai ka shirya auren ta?
To je baki hankali, ni na hankali.
Ni kun fi ƙarfi na.
To
Ni na ɗauka kun shirya za ka mai da aure, an ce ma zan ba da sadaki.
A munafuka ce ya jita, ta gaya maka gaskiya. Ka gane? Ka san bambancin mu da ita?
Ah.
Ita in ta zo media Tana iya, ka gane?
Ba ta buɗe.
Tana iya canja baki. Canja bakin da za ta yi ba wai ƙarya za ta yi ba fa.
Na gane.
Amma dai tana iya wa magana kwalliya yauwa.
Saya ya take, saya.
Tana magana kwalliya ita. To ni ko bana magana kwalliya, ni raw ne.
Na gane.
Ni bana edit.
Ba gane Raw.
Raw ne ni, shine bambancin magana mu da ita.
Sukar ne kai.
Yanzu maganar da take gaya maka, ƙara tambayanta. Saboda nan mu media, ni da ke ba media nan zan mutu.
Ana
Yadda kuma media nan ta mana komai. So in this kind of case, To ni ma har da walulin garba.
A ni media ta mun riga da wando.
Kina ji? Maganan da nake miki a nan shine ba, shi ya ji ta mutane sun riga sun san mu, sun san yadda muke da ke. So yana tambayan ki ne, za ki ƙare rayuwanki da ni?
Eh, shine.
Ko kuma a'a?
Shine.
Har yanzu kina shawara.
Shine, a ba shawara nake ba.
Cewa ta yi wai sai na hankali.
Kin ce ma a'a.
To kai kanka a cikin wannan maganar, in kana da wayo, ai ka san cewa a ƙarƙashin zuciyarta me a gurin.
Kai me kake tunani a gurin?
Wa ya san abin da yake ƙarƙashi?
Ƙarya take da Allah, so take mu mai da auren mana. Ni ma kuma so nake.
Allah. Kai kana so a mai.
Sosai mana.
Kai ka ce ba ka ƙara aure ba nan.
A'a, sai hankali. Yawwa.
Ba zan ƙara aure ba mana.
Ka
Yawwa.
I'm not bringing any new Yawwa.
Wife. Wannan ita uwar gidanka. Kai ka ɗauka yanzu ita wannan kawai uwar gidanka ne automatically.
Yawwa kawai. Kuma ba ita?
Ba wani waye waye. Eh.
Sai ni da je ba kowa.
Wallahi baka isa ba. Wallahi sai kai aure. Na rantse da Allah sai kai aure.
Ai shi tsoron aure yake yanzu.
Ita kai ka gane ne. Sweetheart, kina ji na? You know that I love you so much. So we should not deceive anybody out there. Kin san ina son ki, kina mutuwar sona. Ya san ni da ke ma ni bana ganewa. Kamar fa naki ma ya dan tuna da 5 a cikin 100. Wallahi tallahi ya yi ta ko tana mun jahilin so.
Wallah.
San da take muni na sauran mata ko ba ruwansu da me kake facing. Ban san ko ka gane me nake nufi ba.
Na gane.
Ita she care for me nake facing, she care for me nake ci, she care for lafiya ta, she care for ba a jikin ki yake ba ni.
Ani caring ɗina a jikina yake. Wallahi ko ba ma kai ba haka nake.
Wallahi tun da kike baki taba son wani iri na ba.
I'm so caring yaya Jita. Ka gane?
Wallah.
Wallahi jita tun da take ba taba son wani iri na ba.
Kai kake faɗa.
Tun da take wallahi duk wanda ya ce tana son shi ko wallahi ya dai ta kamanta, amma wallahi ba taba son wani iri na ba.
Wanda ta so ka ba.
Saboda ni za ta je ta kai ka bari kawai, ka bari kawai.
To a bazancen. Ita dai yanzu ga abin da ta ce, za mu saurara mu ba ta lokaci.
Za ta kira ruwa ba saboda ni baka kasa gane ina ruwan ma yake. In gaya maka ai ta ruwa ka rasa gane me ne.
Ta ce sai
Kuma ƙarshe ni ne a ƙasan zuciya.
Ta ce sai ka yi hankali. Yanzu mu koma tun da mun tattauna rayuwarku da zamantakewarku da auratayyarku, dama abin da na zan tambaya na ƙarshe in ji yaushe ne za ka mai da ita ba da sadaki. To tun da ta ce mu bata lokaci, za ta auna ta ga duk sanda kai hankali ki kira ni ki ce to kin shirya auren G-Fresh. Ni kuma zan ba da sadaki.
Kai ni ba ka tambaye da san ta yi hankalin ba sai.
Kai ka yadda, ita kuma yanzu bata yadda ba, jira take kai hankali.
A ta gane ne?
Wannan ɗan yanga yanga ɗin da take ko yana da yawa, yana ƙara burge ni.
Na gane. Yana ƙara burge ka.
Amma wani lokacin kuma yana ban haushi ta ƙure ni, ka gane?
Yana
Ni ba na son Ni ba na son yaudarar mutane ne, ka gane?
Yana sa ka san darajarta.
Ni na fi son komai kawai na zo kawai kawai na faɗi gaskiya.
A'a, ka ba ta lokaci. Ai Ai abin da gaskiya ta Abin da nake so ka gane da gaskiyarta, magana gaskiya, G Fresh, in gaya ma gaskiya, ka tsaya ka ji.
Wanda na bata lokaci. Yangarta tana da kyau. Amma
Eh, bari in gaya ma ni abin da nake tunani take tunani. Tana so ka ga ka nutsu, ka gane mistakes ɗinka da kai a baya da rayuwar da kai a baya.
Yanzu da Allah dan Annabi, in aka auna mistake ɗina da mistake ɗinta, wallahi tana da 80, ina da 60 ne.
Ba ka maimaita ba. Ba na ma so mu je.
To ni ne zan gyara ko ita?
To ni ka san menene?
Akwai wani abu da nake gaya mata, yaushe ne muna tafiya, nake cewa wallahi in muka zauna lafiya ita ce. In ma muka bata ita ce. Ni ina da wani abu ya ta kowa ya san ban da faɗa. Ba ni da faɗa.
Ni kuma masifaffiya ce.
Ita kuma masifiya ce. To kuma za a ce min wai ni ne dan zo nutsu ba ita ba.
Kaf a cikin halina in zaka tambaya, kar ka cire wani abu wanda ya wuce masifa, kuma sai an taɓa ni.
To ita da masifa, ni da min nake, kowa ya san ina da laushin zuciya.
A ni ina da masifa sosai.
Kuma ya ce min wai ni ne kuma wai zan wannan?
A ai ni kuma ka ga masifa na ba irin masifa irin na anyhow ba, sai an taɓo ni.
To ai a rayuwa na ga mai dole in taɓo ki ai.
Yanzu an yaya jita, bari in baka wani tarihi, wani labari ɗan kaɗan. Jiya I was irin showing you something on my phone haka. Irin ka gane, ka san tsakanin ni da shi daga abota ne aka koma soyayya, aure. Irin akwai wannan irin na my party in crime. You understand? Irin I was showing you something aka gani mana, sai ya karɓa, and I was driving. Na ma manta waya na yana hannun the Kano State Material.
Sai ya shiga.
Kano State Material ya je shiga wani chatting da ba a ce mishi ya shiga ba. Who send you?
Ya gagga chatting.
Eh, ni ma ba ta caje min waya gaskiya, bai kamata mu To kaga cewa auren independence, mami, auren turawa ne auren mu.
Who send you? Me yasa zaka ban haka?
So maganar auren Hausawa ka yanke yi ka ajiye a gefe.
Ni ba na maka, me yasa zaka mun haka?
Ku na turawa ko?
Auren mu ba auren Hausawa ba ne magana.
Dan Allah ya yi Ali ya kyauta?
Amma na musulmai ne.
Na musulmai ne, amma kuma auren mu ba auren kulle bane.
Wait, bari ya bada ansa. Ya kyauta hakan da yayi?
Bai kyauta ba.
Ai a ilimance ma, ko ni ba matanka ba, a wayance wayan nan is half of us. Is part of us.
Ah, sweetheart, kuma kullum mutum yake nuna ilimi a komai.
Waya sirri ne. No, a waya sirri ne wallahi.
To komai mutum ya yi ilimi.
Sirri ne, amma abin da ni na yarda da shi, in dai ka yarda da mutum kuma kana son shi tsakani da Allah, duk da dai ba ku zama mata da mijin ba, nan mutum ya ɗau matarka ta ɗau wayarka ta duba ba wani abu.
Yaya Ali, bari in fito maka a mutum duk duniya.
Ai wannan ana aure mata da miji ma mun aure ni ne.
Yaya Ali, duk duniya babu wanda zai iya san bashi wayana.
In kuke ka aure shi fa?
Na ce maka duk duniya da aure da babu aure.
Kana ji da yaji ta ka put it this way.
Babu.
Auren mu da ita independence aure ne.
Waya na is my secret.
Na ɗaya, ba zan mai da ita matar kulle ba.
Na gane.
Kuma ita ma ba ta mai da ni mijin kulle ba. Ban san ko ka gane me nake nufi ba.
Na gane, na gane.
Ita already she's an independent woman.
Da business.
Kuma yauwa, kuma ina son ta a haka.
Kuma ka yarda ta fi ka kuɗi.
Kuma na yadda Yauwa, duk wannan abubuwan na yadda.
Ka ce tana da miliyan 100, kai kana da 50.
A sai kana da, ni ina da miliyan 100. Ba gane wannan wani magana ne na daban waje.
wani na gane, ai na gane kana so ka ga ka tabbatar ta tsaya da kafarta.
Na ce sai mace tana da miliyan 50, Kadaran miliyan 50. So da ni kadara
To ni ka tabbata ina da miliyan 50 ɗin?
Kadara.
Ke ba kina da miliyan 50 ba.
Ka cire ta lissafin.
Ita ba ta cikin lissafi ba ita fa ko.
Ni ba na cikin lissafin mata masu miliyan 50
Tana wani guri.
Mu dawo sai da muka
kenan.
Tana wani guri ne ita kawai.
in muka ce kin san duk abin da muke muna da haƙƙi, muna da alhaki, musamman a arewacin ƙasar nan, a yanayin da ake na insecurity, talauci, jahilci, kuma wannan society da suka gina mu su ne suke cikin wannan matsalar. So wasu za su yi zargin ku, musamman kai G Fresh, are you using your platform enough na wayar da kai akan harkar insecurity musamman, tunda in ka ce talauci da sauransu, abinda ni na gano kwana biyu, irin wayannan dramas din na musamman da kuke yi a TikTok da waye ya fi jan hankalin mutanen arewa fiye da mutanen da ake kashewa a arewa. Wane irin gudunmawa kake ganin in muna nema mu canza wannan abubuwa ya kamata a ce TikTokers irin ku za su ke bayarwa?
Ga ka, ga Ali Nuhu, ga Naziru, you are my senior industry. Ku ukun nan, ga ka, ga Ali Nuhu, ga Naziru, ga Nazifi Asnanic, dukkan ku seniors ina ne, ga Adamu Zango. Ku fara yi gagawa mana ku gani ban biyo kuwa.
Ai ba maganar zanga-zanga nake.
A'a, ba magana shiga gaba ba ne, baka gane ba. Question ɗin maganan ka a nan, yaya Ali, shine Yawa, gudunmawar da za a bayar
Gudunmawar da za mu bayar.
ya jita.
shine Excuse me, bari shi ansa.
Bari ta bayar, sai kai ma ka nutsu ka bayar.
Gudunmawar da za a bayar shine mu cire kwaɗayi. A daina ɗaukar mu saboda za a ja ba mu 200,000 ko 100,000 kawai mu je mu yi wani abu.
Sai zan mutum yana jin yunwa.
Maybe ma wani ma da za a kafa mishi kyamara bai ma san me ake nufi ba. Bai ma san menene yake faruwa a kasan ba, ka gane? To sai mun Kau da san rai a ciki. Ka gane, mun kau da san rai, to duk hankalin, how will I put it, kawunan mu Yawa, zai zo ɗaya.
Kamar haɗe kai dai.
Amma in mun sa kwaɗayi, wancan an kira su za su je su yi campaign ma Tinubu, wancan an kira su za su je su yi ma Atiku, wancan an kira su za su je su yi ma Obi Cubana, waye, ka gane?
Kowa nema yake nema, mafita shi yake nema.
Duk wa'annan mu da muka san me muke yi, in mun gan suna wannan tallalluka ɗin mutanen nan, kawai muna ɗaukar su suna advert ne, amma ba wai abin da yake faruwa a society ba ne ake practicing ɗin shi.
Wato neman kuɗi dai kowa yake.
Yawa, mu yi ƙoƙari mu cire yunwa, mu cire san rai a gefe.
Kai me tunaninka?
Ya ji ta, ka gane ne, mutum da yake jin yunwa ba da hankali.
Gaskiya ne.
In kana neman babban mahaukaci a duniya wanda yake jin yunwa, to shine wanda baya jin, wanda yake jin yunwa baya jin shawara, baya jin addu'a, baya jin komai. So abin da yake damun mutanen mu gaskiya yunwa ce ta farko. Waɗannan wanda na yi bidiyo a kansu da suka wannan nawa matan nan da mazan ma dukansu da suka je Abuja suna wa Tinubu campaign at the same day da su Very Dark Man suna yin wannan protest a cikin Abuja.
Protest.
A ce at the same day mu kuma mu namu Hausawan wai kuma su je suna wai "Happy Independence Day, happy Tinubu Nigeria sai Tinubu."
Bari ka ji ni tambaya ta a gurin ka, G Fresh.
Sai kai?
Wannan su sun yi nasu daban ne. Ni abin da na tambaye ka a matsayinka na G Fresh wanda yake da ƙarfin platforms, wanda kake alfahari da platform ɗin, na ce bayan drama drama da soki burutsun da kake, wani irin gudunmawa kake ganin kai ya kamata a ce ka bayar ɓangaren security na jan hankali a gwamnatance, tunda ka ce kana da platform a arewa ba wanda ya kai ka, in kai magana za a saurara? Shin kai ka ba da wata gudunmawa ne? Kaka zargi yan fim ɗin, kai magana, in mutane suna jin yunwa komai za a yi. Ta ɗan almajiri ce iya yunwa ba ta da hankali. So ka zarge su da watakila suna jin yunwa ne, wasu watakila kuma su sun ɗauke shi a matsayin kamar an kira su location ne su je su yi shooting ko kuma su yi wani abu a biya su.
Eh, abin ya yi gama da haka.
So kai a matsayinka nake tambaye ka, ba su ba. Wani irin gudunmawa ka bayar ko kuma kake tunani ya kamata ka bayar wasu TikTokers din ma? In ni na ganin collectively in kowa zai ba da gudunmawar shi, mu daina zargin juna, ka ce wani bai ba, kai me kai? Ka gani yanzu in soki burutsu ne, in wani abu ne na yada magana auren wasu ko wata tabbatar da bidiyon tsiraici.
Eh, hayya, hayya.
Daga in an yi shi yau da daddare ƙarfe 12 dare, in ka tashi da asuba aka ji duk duniya ta karaɗe. Ko kai baka yi posting ba, ko celebrities ba su yi posting ba, amma mutanen gari ne ɗaɗɗai za su yi ta yaɗawa, wancan ta tura wancan ta tura. Amma in aka zo magana insecurity ko abubuwan da suke faruwa, sai a ce wai ina yan fim ɗinmu, ina TikTokers ɗinmu? Me isa ake zargin su? Me isa collectively kowa ba iya ba da gudunmawa?
Wannan gaskiya.
So ni tambayar da nake ma wani abu ne na san da ba layin ka ba ne, baka saba yi ba, amma muna son mu canza, muna son mu ga canji, mu daina blame game, mu daina cewa wane yayi kaza, wane kaza.
Ya ji ta Na farko.
Ni ne na bayar. Wace gudunmawa ka bayar?
Ni na farko dai zan ce maka 'yan siyasa sun nuna mana rashin imani. Ni yasa ga gabawa na jin magana kuma ba ni da kunya, kuma ba ruwana da kowa. Kuma duk attajiran Kano, ka san cewa lokacin da nake zuwa nake sallan CD nan na a Yahuza, duk fa sun san ni.
Mun sani.
Sun san ni. Na zo na yi Kano to California. Kwankwaso da kansa sai da ya magana ta ya magana mu ni da Nomis G a lokacin Arewa 24 tana sabuwa. Amma ni kuma ina bakin Yahuza ina sai da CD na.
Ba zai supporting ɗinka.
Wanda sai da babata ta sai da sarƙarta ta bani kuɗin da wannan mutanen mutane ne wanda in sun ɗauki wani abu sun bani, ba fa wani abu zai rige su ba. Ko su ko jikokinsu, su Mariya Dangote, duk jikokinsu duk sun san ni. Amma wa ya taimake ni? Da wanda ya taimake ni ko? To ni ba ruwana da 'yan siyasa. Yawwa, yanda nake content dina, nake streaming dina, nake yan samun 'yan tallulluka na ɗan miliyan 1, miliyan 2, alhamdulillah.
Wato babu gudunmawar da zaka bayar kenan.
Gudunmawar da zan bayar shine, ai ina magana ne akan su waɗancan mutanen. Su 'yan siyasan da ake so a yau campaign ne, ni ba ma ruwa da su. Ta wajen campaign.
Ka ma san ma menene yayi Ali, to cut the story short.
Kuma mun riga mun lallace ya yi ta, ka gane ne?
Bari ya gama masa.
Mutanen mu sun yi nisa wajen lallacewa. Kowa ya san gaskiya ai. Sai an tsaya na wani magana? Ai ita gaskiya guda ɗaya ce ai. Ya za a zo har a kashe mutum ɗaya? Wai hankalin kuma duka wai an kwance.
Shine abin da nake son ga mai Ali ya sani.
Dukkan ku hankalin ku a kwance.
Ka san menene?
Kuma an kashe mutum ɗaya.
Harkar media ɗin nan sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ne media na midiyanta ana yin komi for real. Bari in buɗe maka wani abu game da media da yau baka sani ba. Ka gani yanzu, it's not the matter of prouding. Dan dai in samu irin yara A ɗan ba su 50,000, 100,000, 50,000, 100,000 su yi magana a kanka, zan iya in yi, but God forbid, I will never do it. Yanzu media ta lalace. Bari in gaya maka.
Haka take Sponsoring mutane.
Yanzu ka ganin nan, in dai an san ni ta gurin cin mutuncin mutane ne, ta gurin kawo update ɗin mutane ne, ta gurin kawo labaran mutane ne, a ce page ina ni in karan kaina an san ni as queen of update. To bari in gaya maka, musamman zan dinga samun ayyuka, za a kira ni a ce sai ya daji ta sun rabu da matan shi, amma babu wanda ya sani, tura account number in saka.
Je ki faɗa.
Ka gaya mun mana, na san ka ne?
Kawai.
Ban san ka ba. Ra'ayina ne in yi magana akan ka, ba ra'ayina ba ne in yi magana akan ka. Wasu ne suna nan suna gefe.
Su abin da suke so ake pushing
Yawa, sun lalata yaran media in. Har manya-manyan celebrity mu, bari in gaya maka. Masu zuwa wai suna kawo news, wallahi duk mutumin da ka kalla yayi bidiyo saboda kuɗi yake, har ta G Fresh gashi na a nan. Amma shi ta inda nake respecting din shi, shi talla yake karɓa kuma yana karɓa maƙudan kuɗi, magana ta domin Allah. Amma ka gan yawancin sun da na san su masu miliyan 1, 1.5, 2 million followers, na rantse maka da girman Allah, ni gano ne ba jiyo ba. Kawai su kuɗi ake ba su suna aiwatar da abin da wasu a gefe suna kwanciya akan gadonsu suna bayarwa. Ai media ɗinmu ta lalace. Ni ce dai a ce maka ni talla ma bana ma karɓa. Balantane in zo in zauna wai ka kira ni in kawo abin da ba a sani ba a media, ba na yi. To da a ce ba mu da wannan ra'ayin na son kuɗi, na mu zo mu dinga humiliating ɗin mutane akan abin da bai taka kara ya karya ba. Da kanmu a haɗe ne, abin da ake kallo a Najeriya in ana zuwa ana faɗe shi a media kamar yadda media take da wallahi gwamnatinmu sun saurare mu kuma da abubuwa da yawa sun gyaru. To yanzu ko mutum zai yi magana, wallahi wani uban gidansa zai kira shi ya ce, "Kar ka yi magana fa akan abu kaza. Abin da yake faruwa kenan, kar ka kara, kar ka yarda."
So magana ta tabbata kenan na kamar yadda G Fresh yake magana, na fuskance shi. Su a kudu abin da suka yi da bambanci da mu. Suna da wasu manyan mutane ne da suke supporting ɗinsu.
Sosai. Su har kwamiti ne da su.
Very good.
So magana da yake so yayi, akwai mun kuma wasu mutane a arewacin ƙasar nan wanda su Sardauna suka taimake su, suka gina su lokacin da su Sardauna suke mulki, ba su tara kuɗi ba, ba irin na 'yan siyasan yanzu ko masu kuɗin yanzu ba ne. Su duk abin da za su yi tunanin su arewa da wanda zai taso. In suka ganka yanzu a matsayinka na ɗan arewa ko ba ɗan waye ba ne, za su tambaye ka kai karatu, kana cewa kai karatu, kawo takardunka su nema ma aiki. Muna da talent, muna da mutane masu talent iri-iri. Wa'annan mutanen da su Sardauna suka taimaka ba su taɓa ɗaukan wani talent a arewa ba, kaga ko bal ka iya, ko music, ko rawa.
Ya yi ta ni ma lokaci ba ake ce mini lokacin da nake Haba.
So ina so in gaya maka ne. Ke kuma da kika kawo wannan idea na wasu suna sponsoring wasu abu a dinga yada wannan gossip din. Sai na gano to akwai masu sponsoring, akwai masu son tunanin mu ya zama haka kullum, ya zamanto muna ta ya ka gane mu zama we are not serious, abubuwan da matters ba su ne a gaban mu ba. So akwai masu pushing wannan agenda. Amma sai mai kaifin tunani ne zai gane. So ni shawara da nake so in ba mu, musamman su TikTokers din, tunda yanzu na ga an sa yan fim a gaba, ana ganin kamar su ne za su canza wani abu. Tunda in ka yi in magana zanga-zanga ne, an yi zanga-zanga nan ba abin da ya canza. Sai barna ma da ya jawo. An yi posting, an yi magana insecurity nan, ba abin da ya canza.
Barayin yara ma.
To ai kuɗin ba su albarka.
In ka ce
Gwamma kawai su yi haƙuri, su ji tsoron Allah, su daina wannan abin.
Faffasa shago.
Da kuɗin yana albarka da mun ga da yawan su sun aje wani abu. Amma mu mutum ai ka gan yaya Ali da kuɗi da talauci da kyau da muni ba munafukai ba ne. Idan suna tare da kai su da kansu za su bayyana kansu.
Za a gani. Za su nuna.
So in ma za su daina wannan abin, su ji tsoron Allah, su nema kuɗin su ta hanyar halak, su yi abin da ya kamata su yi, su yi, amma a su daina karɓan kuɗi don su yi magana kan wani. Ni ma an sha min wannan tayi, in ce wallahi ni ba na siyasa, ban iya ba. Ba na yi.
Kawai abin da nake so in ja hankali ni ƙarshe, kowa da gudunmuwar da zai iya bayarwa. Platform ɗinka waya yake, ka concentrating akan menene.
Mutum ya ji tsoron Allah.
Yawwa, ka ba da gudunmawa na ci gaban arewacin ƙasar nan da insecurity. In ka ga mun haɗa ƙarfi da ƙarfi, saƙonmu sai ya je.
Ya Jita, ina da wani babban buri. Ina da wani babban buri, buri na wasu matasa a irin garin Kano, irin 'yan ƙwacen waya, irin rashin aikin yin nan, irin
Yanzu baka Kano ba, Kano ta gyaru, alhamdulillah.
A'a.
Da sauƙi dai.
Eh, da sauƙi.
To.
Ba kamar yadda ka sani da ba.
A kwanaki ne ake wannan sace-sacen waya, amma har yanzu akwai wanda ba su da aiki. Kuma in dai akwai irin wa'annan matasa da yawa da an haife su ba su da aiki.
Aikin yi?
To ai ni yanzu ya Jita-
To dole crime zai yawa, saboda mutane ne ga sunan da yawa ba su da aikin yi. Mutum zai tashi yau Bai karya ba, bai san inda zai karya ba, bai san wa zai bashi abincin safe ba na rana. To dole zai nema wa kanshi hanya ba ta ko ina.
To ka san ta yadda ba zan iya zama a Kano ba? Saboda 'yanci da addini sun cika garin.
Kai ana wannan magana sai ka
Ai, 'yanci da addini sun kawo rashin aikin yi a garin.
Ta yaya?
Ta yadda suka kawo rashin aikin yi a garin, ta yadda duk wata harkar ci gaban matasa. Isa harkar ƙwallon kafa ya take a Kano?
Tana da
Gaya min. Amma da kushe take.
A dagushe take. Gashi muna da wanda suka iya ball ɗin.
Very good. Harkar 'yan rawa, 'yan tsinannu ne, 'yan rawa zaki la ila rawa zaki rawa, duk duniya ana rawa.
To sai me?
Duk duniya ana rawa. To ni duk gurin da ma ba a yarda rawa business ba cewa zan iya zama gurin ba. Shi ne magana na farko. Ni Kano gari na ne, kuma duk inda na je na samo kuɗi na zan zo Kano in yi abin da matasan mu za su karu.
Ni kuma ka ga duk duniya babu inda zan iya zauna very comfortable ji daɗi sama da Kano.
To yanzu aka mai da auren nan, ina ku zauna? Ita Abuja, Kano.
Ya ni da ina da gidana a Kano.
To kaga dole Kano za ka.
Ni ma ina da gida a Kano ai. Amma gashi nan gidan na gama komai.
A gidan wa za a zauna?
Ina ga gobe ma zan yi borehole na sadaka.
A gidan wa za a zauna yanzu ne?
Kawai mu dama iska muke yawo.
Ka ba shi ansa. A gidan
Kai ne namijin.
Mu a iska muke yawo. A za ta iya, zan iya zuwa gidanta in sati ɗaya, in muka ji mun gaji da gidanta mu tafi gidana.
Dai ba auren ka ba irin namu ba ne.
Tunda shi yasa nake gaya maka ba irin tsarin Bahaushe ba ne aure mai. Ni ba zan takure ta ba gaskiya.
Ko
A rayuwar mu ma babu, in ma takura ce duk mun yi wannan haukar da ni da ita. Ita ma ko wallahi ba ta takuran ba.
To.
Amma ba zan taɓa shiga haƙƙinta ba kuma.
A'a, amma ka san da cewa ni tun na yi wannan auren na ce maka ba zan sake wannan aure mai mata ba ko? Kai ka sani ai.
Eh mana. To waye yake da mata?
Ai, Ke kaɗai ce yanzu.
Na.
In ya mai da ke, ke kaɗai ce.
Ai na gaya maka ba, ni ina ƙara faɗa ma a program ɗin nan. In na mai da aurenta ko ban mai da aurenta ba, ni ba wacce zan yi aura in ba ita ɗin ba.
Na gani. Ka gano a rayuwarka dai
In na mai da aurenta dama ba zan zo wai da leta leta.
Fa, ba ma son cika baki.
Ah!
Yanzu baka da wani sako na ƙarshe ko?
Sako na kawai shine da Allah mu yanda za mu haɗe kanmu. Arewaci mu haɗe kanmu, mu rage rigima da fitina da neman tashin hankali, da in ka ga na ya abu kakka je ka zage ni, ka zo mu haɗe kai mu kawo ci gaba.
Na gani.
Mu da yanda za mu samo wa kanmu abubuwan yi. Cause ni akan live dina na san sama wa mutane abubuwan yi. Kawai live dina kai ka zama member kana danna mini liking, ni kuma zan ke ɗauko ka kullum zaka ke samun $5, $10, $3.
Nawa kenan a kuɗin Najeriya?
A wata. In kana samun $5 kana samun yan 10,000 kenan.
Kullum.
Kullum. Akwai wani bawan Allah likitan gurji ya yi digiri ya gama makaranta yana koyarwa. Yace salarin shi wallahi 40,000 ne in taimake shi. To daga danna mini like yanzu na mai da shi member. Duk watan duniya likitan gurji yana suke da not less than $27, $30.
Nawa kenan a kuɗin Najeriya?
Wurin 60,000.
Wajen 55,000.
55.
A wata kenan.
Duk da TikTok sun cire nasu, eh.
A wata.
To yana samu, kaga kuɗin da yake samu a wajena kuma ni cikin dare kawai zai danna mini like.
Kawai.
Kawai. Kuma na ɗauko shi, ina da mutanen arziki daga streaming ɗina, ina da fans a Canada na London ɗin nan duk ba sa jin kuɗi. Ba su kuɗi ba matsalan su ba ne ba. Ko 'yan Afirka wanda suke a can, ko 'yan Ghana, ko 'yan Niger, ko 'yan Ivory Coast, duka ga su nan. Gifters ɗina every day different gifters ne.
Me saƙonki na ƙarshe? Na san dai ba wai na ƙarshe a zauren jita ba, za mu ƙara dawowa da ke saboda ina so mu kafa wata ƙungiya ne daga ɓangare iri-iri na matasa na yadda za mu ke tattauna matsalolin arewa da hanyoyin da za mu magance su.
Insha Allah.
So amma as an influencer, ke ma influencer ne. An ga ce influencer, mutane mutum ce ke da mutane suke bibiya, suke sauraro, yake influencing mata. Wace irin gudunmawa, kamar yadda na tambaye ki a baya, kike ganin ya kamata ke a karan kanki, kake zargi kowa, kake tambace kowa bai yi ba, ke wace irin gudunmawa kike ganin zaki bayar in an tashi kiran zaki zo? Sannan me saƙonki na ƙarshe?
To sakona na ƙarshe gaskiya ba zai wuce akan mata ba ne. Saboda muna shan wahala. Mata muna shan wahala, muna shan wahala, muna shan wahala sosai. Sakona na ƙarshe ma kowace ‘ya mace a duniya shine learn how to love yourself. Wato ki so kanki kafin ki so kowane ɗa a duniya. Kuma ki san da cewa duk abin da kika haɗu da shi, ba ma wannan irin wulakancin da maza suke mana ba. To ana cewa haɗuwa daɗi, rabuwa raɗaɗi. Dole duk mutumin da kika haɗu da shi a duniya ki sa a ranki idan distance relationship bai raba ku ba, mutuwa za ta raba ku ko ku rabu. So ki so kanki, ki so kanki a matsayinki na ‘ya mace.
Sannan kuma no matter what, Bahaushe yake cewa, Hausawa na cewa ƙaramin sana'a ta fi maula. No matter how little it is, mata ku yi ƙoƙari ku kama sana'a. Sannan kuma abin da zan sake faɗa shine wa'annan mutanen, wato mutanenmu kenan, da kuna da tarin followers amma ba abin da kuke da shi sai dai a ba ku kuɗi ku faɗar ra'ayin mutane ba ra'ayin ku ba, abin da yake faruwa a society ba a kasan, to dukkanmu daga mu har ku mu ji tsoron Allah. Sannan lastly, mu muna tare da kowane ƙungiya a faɗin Najeriya in dai tana tare da gaskiya. Kuma in ta kira mu za mu ansa kira a kowane yanayi.
Kuma dai tana tare da ci gaban matasa.
Insha Allah.
Ƙungiyar kowace ƙungiya ce.
Yes, that's it.
We are here for the youth, matasan arewa.
Yawwa.
Harkar sata, bara.
Muna ƙoƙarin mu yi ƙungiya ne ta matasan Arewa da za ta ke magana da muryar Arewa, ba siyasa a ciki, kawai 'yan Arewan ne matasa za su zauna su yi tunani, su bi hanyoyi daban-daban na ta yaya za a samu ci gaba, ta yaya za a samu tsaro, ta yaya za a yi creating aikin yi. In a gwamnatance ne za mu nema duk ɗan siyasan da ya zo ga buƙatunmu, in za ka biya za mu gaya al'umma su zaɓe ka. Mu matasa za mu zaɓe ka. Amma za mu yi agreement da kai sai ka cika mana wannan alƙawari.
Wallahi ya kamata a kafa wannan ƙungiyar seriously.
In baka cika ba ka hau shekara ɗaya biyu za mu je kotu da kai. So in muka yi ƙarfi haka suke.
Haka suke a kudu ai.
So wannan ƙungiyar muke
Haka suke har a Port Harcourt da wani haka suke.
Wallahi ya ji za ku zama mana jagora ko da mun ji daɗi.
so mu kafa arewa. Insha Allah. Mu abin da muke cewa zanga-zanga ba amsar matsalolinmu ba ce, amma in muka yi irin wannan ƙungiya za ta amsa mana matsalolinmu. Saboda mun yi zanga-zanga a baya mun ga illar da ta haifar, kuma ana fita aka je aka dawo an daina maganar ta shafe ke.
Asara ce ma.
An yi asara, an kashe wasu, wasu an ruguza musu kasuwancinsu, an ƙona musu shago, wasu an sace kayayyaki, wasu akwai wani wuri da aka buɗe za a kawo harkar kwamfuta da ilimin abubuwa matasa da za a yi sana'o'i na hannu. Haka suka ruguza suka kwashe computers ɗin. Wurin yanzu an mai da shi Lagos. So wannan kaga illar zanga-zanga kenan. So amma da wannan ƙungiyar muna tunanin insha Allah za a kawo canji.
Insha Allah.
Allah ya
So masu kallon mu muna godiya ga G-Fresh da uwar gidansa da suka kawo a zauren Jita ziyara.
Da kuma still Yaya Ali, sorry, ina da abu guda ɗaya.
To.
Maza, wannan kuma saƙon naku ne. Dan Allah idan kun rabu da mace, idan aure ya haɗa ku, har kun haifa ɗa ko ‘ya ko ‘ya'ya tsakaninku, duk girman laifin da wannan matan ta yi muku, dan Allah dan Annabi ku yi ƙoƙari ku ture shi a gefe, ku sauke wannan hakkin Ubangiji da ya rataya a kanku, wato na kula da wayannan ‘ya'yan. Dan Allah maza, ku yi ƙoƙari ku dinga haka. Shawara ce ba umarni
Gaskiya maza ba sa yi.
Ko da kai ake yi ne.
A maza da yawa ba sa yi.
A ba da shi ba, shi is very responsible.
Ni bari ka je shawarar da nake so in ba mazaje ba ma ji. Maza ba su jin magana. Iskancin nan ya yawa G-Fresh.
Wallahi ana dukan hayya hayya.
Iskancin nan ba mai mace ɗaya ba, ba mai biyu ba, ba mace uku ba, ba mai huɗu ba. Har mai huɗu iskanci ne.
Ya ji da.
Ya faru a kai na ga ni example a gaban ka. Ka bani example da ni kawai.
Ina zuwa wai ina shawarar da zan ba maza, kaga wannan jarabar in baka kau da ita ba to za ta iya ja maka matsala sosai.
Yawwa. Matanka huɗu, Ka je kana zina a waya.
Ya ji ta, ya ji ta, bari in gaya maka.
Hey.
Dukkan mu maza mayin mata ne.
A'a wallahi
Sai dai mutum ya zama mai haƙuri.
Ai abin da ake so
A'a.
No, ke kin san ni ba
Rashin class din yayi yawa mana.
Ya zama
Hudu. Haba my love.
Bara ku bani eh
Gaskiya wannan ka ci uban ayu, ka ci uwar ayu wallahi tallahi. Hudu.
Ba ku bani isar da sako na.
Mace ɗaya ma bai kamata a ce ta wannan ba.
G-Fresh.
Ya kamata in mutum yana da
Saƙon da nake so in ba maza, duk irin wannan abubuwan da suke faruwa mu muke ja kanmu. In mutum ya riƙe kanshi wannan sha'awa ka kau da ita. Ni akwai lokacin da nake cewa akwai is ɗin da nake so in kai. In akwai allura ma da mutum zai daina sha'awa kawai a yi mishi ya Saboda wannan jaraba ce.
Allah
Gaskiya.
Sai ta ja ma wannan sha'awa, sai ta ja ma abun kunya da duk duniya ba ka ba.
Ya ji ta duk ma'aurata ne masu kama yara mata hotel ba.
Su ne mana.
To kun gani wa ne ana dukan.
Ina samari suka gan kuɗi? Ina samari da suke fama da kansu?
Yara matasan nan kawai dai ka ɗan kama ɗakin ka kawai ka dinga ajiye ɗan daduro.
Samarin su ma yanzu sugar mommy da sauransu.
Eh yawa ashe ka gane.
Ya ji ta kuma ga matan sun yawa. Kai ya ji ta rugun tsumin duniyar nan ko kawai ka bari a ci gaba da abin da ake.
Aure ne. A'a, ni shawarar dai da zan ba in mutum
Bayan da za a yi.
Bari ya ba maza shawara.
yana so ya tsira da mutuncin shi, mu kiyaye. Na san abun duka haka aka zama ma'auratan masu auren da marasa auren. So in ka kiyaye sai kai ma Allah ya kiyaye. Shawarar da zan ba mu kenan. G Fresh, Allah ya tabbatar mana da wannan aure da za a koma. Mu dai shawarar da muke baka kamar yadda ta buƙata, in ka canza ta ga ka canza, na ce ta yi min magana.
Sai mu zo mu ba da sadaki a auren na wuce.
Ya ji wannan magana ta kunnen ka, ta bayan kunnen ka.
Kamar ya aishi yana da hankali.
No, a.
Shi ba da hankali ne.
Ya ji ka gane ne. A ka gane, a kamfanin soki burutsun mu ne take ma magana. ka gane?
Maza dai kun ji abin da Ali Jita ya faɗa.
A kamfanin soki burutsun mu ba da hankali mana.
Dan Allah ku yi haƙuri a dinga rage wannan sha'awa. Za ka je ka jaza ma kanka abun kunyan da har ƙarshen
Sha'awar nan za ta je ta kai mu ta baro mu.
To su kuma matan da suke fita suna marke da auren fa.
rayuwanka.
Duk dai abin da ake so Allah dai ya yafe.
Da aure? Ai yanzu akan current issue da yake faruwa ne ai.
Mata da yawa yanzu kai, har da talauci. Har da talaucin gida da irin namiji baya kula da gida.
Me ya haɗa sha'awa da talauci?
A mata suna da wannan, matan aure da suke fita marke.
A talaka yanzu ba da ya kai sha'awa ga kullum maganin ƙarfin maza ake sayarwa a ƙauyuka da kasuwannin ƙauye.
Mata aure masu fita marke, kamfanin marke.
Ai ba bai da aiki sai wannan.
Marke.
To yaya Ali, ka san menene ni abin da yake ban mamaki? Ina tambayan kaina a koda yaushe. Ya za a yi a ce mace za ta zauna da mijinta, za ka ga shekara 20, she's very loyal to him, ba ta zina a waje, daga shi sai shi. Mazan nan kuma ko da ku guda huɗu ne a gurinsu, sai sun fita waje sun je sun yi.
Mazan ne.
Wai shin mazan kun fi mu sha'awa ne ko yaya?
Haka Allah ya gina maza. Akwai yanda Allah ya gina namiji daban da yanda ya gina.
Okay, kun fi mu sha'awa kenan.
Eh, haka ne. Haka
Daga halitta ne, amma kuma ana so ka kiyaye, ka tsare mutuncinka.
Ni ma kaina ta inda ake riƙe ni, ta inda ke riƙe min wuta, ko ina tare muke zuwa.
To masu kallon mu, mun gode.
Wannan shawa ta kwanar.
Wannan in ban yanke hirar nan ba ba ta kare ba. Muna godiya da lokaci da kuka ba mu, sai kuma mun ƙara saduwa da ku a cikin wannan zaure na Jita. Na gode.